Mai kambun baka su kyawawa ne, ga su matasa, ga kwarjini, ga jini na annabta. Saboda haka sai in wani gansu mai kambun baka ya gansu ya ce ga waɗannan, sai ka ga wani abu ya same su. Mun san kambun baka haɗari ne, sai dai Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da yawa kambun baka yake kai mutum kabari. Kallon kakin ya kalle ka mai kambun baka, wallahi yanzu sai ka mutu. Sau da yawa kan mai kambun baka yake kai raƙumi tukunya. Yanzu nan yawa wani raƙumi ya ce kai wannan raƙumi, shikenan sai kasa, sai dai a yanka. To ba mutum ko kwanan nan na ji wani malami na wallahi sau da yawa wasu mutanen da suke mutuwa kambun baka ne irin ta fara ɗayan nan. Likitoci dai sa ce bugun zuciya ne, amma zahirin abu kambun baka ne.
Ko masu yi ba san suna da shi ba.
Wasu ba su sani ba, wasu sun sani. Shi sa da can da ake kula da al'umma sosai, gwamnati take kula da al'umma da ake zamanin musulunci yana da gata. Sai a irin waɗannan an gane su, sai gwamnati ta sa su a wani gida ta keɓe su kawai ta riƙa ɗaukar nauyinsu don kada su riƙa kashe mutane. Wallahi. Wallahi kwanan da jiman malami ina sau da yawa mutum da yake mutuwa nan ta farar ɗaya ba gaira ba ciwon cas ba as. Wallahi wasu kambun baka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai abu da yake riga kaddara da kambun baka ya riga shi. Dan ba abin da yake riga kaddara ne, amma da wani abu da yake riga kaddara wallahi da kambun baka zai riga komai. Kawai yana ganin ka ya aibata ka shikenan sai yanzu abin nan. Sai ka faɗi ko kai rashin lafiya, in kuma Allah ya yi ajalin ka ya zo sai ka mutu. Ko mai gani ko wata ka gani ce kai wannan mota sai ta yi haɗari. To amma kambun baka yana da magani da yardar Allah. An san magani? Bari in tuna ba, bari in tara ba da na san an sani. Babban maganin kambun baka, ka zo mai ingantacciyar aƙida, ka zamo mai kaɗaita Allah, ka kiyaye shirka da bokanci da sauran abubuwa marasa kyau na tsibbace-tsibbace. Ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ka riƙa ibadarka da bayani da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon yadda magabata suka yi bayani. Ka riƙa yau ta addu'o'i na kwanciya bacci, na tashi, na shiga gida, na fita, na shiga masallaci, na fita, azkarin safe da yamma da sauransu. Ka lazimci salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka lazimci istighfari. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ka tsira daga kambun baka, ko a gare ka, ko a dukiyarka, ko a iyalinka. In Allah ya yarda. Kuma babban maganin kambun baka ingantacciyar aƙida. Ka zamo baka yarda da kowa ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ka ɗauka ba mai cutar da kai sai abin da Allah ya so, ba mai amfanar da kai sai abin da Allah ya so. Zahirinka da baɗininka, ibadarka a ga kana yin ta daidai da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ƙarƙashin bayanin magabata. Sannan ka lazimci azkar da salati ga Annabi da karatun Alƙur'ani da istighfari. Insha Allah tabaraka wa ta'ala bai kan baka ko Allah ya haɗa ku da shi, Allah zai kare ka. Amma ba ku wala kan baka gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya ne, da akwai abin da yake riga kaddara ma da kambun baka ya riga shi. To saboda kada kambun baka ya kama su, shi ne yake musu wannan bayani, ce to kun tashi shiga gari kar ku shiga ta ƙofa ɗaya ɗuru haka, ga ku kyawawan nan kun ci ado kun sha wanka, kun ga za a ce kai wani aka sai rashin sa'a mai kan baka ce kai waɗannan baƙi ga su baƙi ba san su ba, yau da ƴan gari ne an san su dama, ana ganin su wani mai kan ya ce kai ya kai ya wannan ku ƴaƴan waye haka, to shikenan an samu matsala. Sai ya ce.